Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan maganin hips cikin sauƙi ga mata. Mata da yawa suna buƙatar su ga hips ɗinsu ya ciko tun ba su yi aure ba, saboda yadda yake ɗaukar hankalin da namiji, ballantana amarya wanda ita ta fi cancanta da ta samu hips domin ɗaukar hankalin oga. Kuma yana ƙara saka namiji ya ji ya gamsu da matarsa kafin ya yi amfani da maganin ƙarin hips. Abin da ya kamata ki fara sani shine yaya yanayin jikinki yake. Ya dace ki ƙara hips? Abin da nake nufi shine akwai mace wanda take da ƙiba, ita ba ta da matsalar wannan, ko da yake ana samun wacce ƙibar ta fi yawa ta sa. Akwai kuma wacce ba ta da ƙiba amma tana da breast sosai, to irin waɗannan za ka same su ba su da waɗancan hips, irin su ne ya kamata su ringa ƙoƙarin amfani da maganin ƙarin hips. Amma mace wacce ba ta da nono sosai tun tana budurwa ana samun ta da hips, ita ma wannan babu ruwanta da wani maganin ƙarin hips. To idan kin ga ya dace ki ƙara hips, to ga hanyoyin da za ki bi, in Allah ya yarda za ki samu, za ki nasara. Na ɗaya shine ki samu dankali na Hausa ko na Turawa, ki dafa shi, sai ki yayyanka shi, sannan ki daka shi, ki zuba cikin nono ko madara Peak, sannan ki zuba zuma, ki gauraye shi sosai ki sha. Za ki iya yi sau uku a kowane sati. Tabbas wannan haɗin har ni'ima yana ƙara wa mace. Na biyu, ko kuma ki samu kankana ki yayyanka ta da gwanda, ita ma ki fere ta, sai kabewa ita ma ki yanka ta, cucumber gurji shi ma haka, da tumatur ki yayyanka su, ki wanke shi duk, ki markaɗe su waje ɗaya. Ki wanke, ki markaɗe su waje ɗaya, ki yi markaɗen su waje ɗaya, ki tace ruwan kina sha sau biyu a rana. Shi ma wannan yana maganin ƙara hips, sannan yana ƙara wa mace ni'ima. Akwai nau'in ababen da mace za ta riƙa ci, sannan a hankali kyan jiri da halittarta zai ƙara fitowa, ita ma za ta riƙa ji tana ƙara cika da kyau. Masana a wannan fannin sun bayar da shawarwari da ya amfani da abarba, ayaba, gwanda, kankana kuma madarar ruwa a kan haɗa su waje guda, a markaɗa su har sai sun zama ruwa, sai a ɗan ƙara zuma da madara. Bayan wannan mace za ta riƙa sha a koyaushe. Haka kuma kina iya samun zogale dafaffe, ki haɗa ganyen alayyahu, ki zuba tumaturi, albasa da ki kwaɗon su ki riƙa ci. Haka nan za ki riƙa yin waɗannan kayan lambun da aka markaɗa, sai ki riƙa sha, misali da asuba da safe kafin ki fara cin komai. Mun gode, ki tabbata kin mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.